Ƙarfin kuskure na ɗan Najeriya, an ce jahili ne yake maimaita aji. Wallahi wallahi, ƙarfin kuskure da na sani, wallahi ɗan Najeriya, ka je ka ƙara dangwala APC. Na rantse da girman Allah, idan da ka ci taliya, to sai ka ci makaroni yanzu. Saboda na rantse da Allah, yanda za a yi ma dukan kafet a yanzu, a wannan shekara 4 da za su ƙara, billahi la ilaha, ka je ka gwada. Talakan ya je gwada, ai ga fili ga mai doki.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da wa muke tare?
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Kanu Comedian, ko kuma na ce Kanu Kwankwasiya.
Me yake tafe da kai?
To, abin da yake tafe da ni shine dole in ƙara godewa Umar Haruna Doguwa, irin yadda ya jajirce akan ilimi a jihar Kano, irin yadda yake ƙoƙari wajen ya ga ya haɓaka ilimi a akasin gwamnatin baya, yadda ta lalata ilimi, yadda shi yanzu ya ɗauko ƙoƙarin ya ga ya gyara wannan. Dole mu gode masa kuma mu ƙara bashi ƙwarin gwiwa akan aikinsa.
Ga makarantu nan a lalace, ga ɗalibai nan kullum akan layi suna neman motocin da za su hawa, amma ka ce an gyara ilimi a jihar Kano, Alhaji.
To ai ga wanda suka lalata can, kuma yanzu ake ƙoƙarin gyarawa. Kalmar da na gaya ma, ana gyarawa. Ka je ka ga yadda ake gyaran mana. Idan ka ɗauki waya kana duba, ka duba ka ga yadda ake ƙoƙarin haɗa kujeru, ake ƙoƙarin haɗa tebura, ake ƙoƙarin komai da za a gyara makaranta, ƙoƙari ake yanzu a ga an gyara.
Kujerun da kake magana fa, ko makarantu guda biyu ba za su iya wadatarwa ba, bare a ce ƙananan hukumomi 44.
To ai ko a filin bal ake karatu, wannan kujerun sun fi ƙarfin su wallahi. Ko a filin idi ake karatu, wannan kujerun kai ka san cewar an haɗa aiki.
Ilimi kyauta suka bayar fa a baya, kuma dole a ce kuma sun lalata ilimi.
Wallahi ba mu gani ba, tunda mu dai a Najeriya muka yi karatu, kuma a Kano muka yi karatu, kuma ƙannan mu da ƴaƴan mu duk ƴaƴan talakawa ne. Mu mun san an karɓa, kuma ana karɓar kuɗi a kansu. Saboda haka yanzu ne ma an ce an ba da ilimi kyauta, yanzu ne ake ƙoƙarin a bayar.
Yanzu me aka yi na ba da ilimin a jihar Kano, duba da yadda ɗalibai suke ta gararan ba a gari?
Ka je makaranta ka ga yadda yara suke tururuwar tafiya makaranta, a nan za ka san cewar ana ilimin. Ka je ka ga yadda ake duba makarantu, wacce ce ta lalace. Ka je iya boarding ma ka gani yanda ruwa ya kashe makaranta, ba kujeru, ba gadaje ma na kwanciya. Wani yaron ma rigar sa zai kwanta aka yi bacci. Amma yau an samu cikin nutsuwa, daraja Annabi, ana ƙoƙarin a ga an gyara duk wannan abubuwa, a ce kuma ba kawo ci gaba ba.
An ce fa saboda gazawar yadda za ku ba da ilimin ne fa aka koma hutu, kuka ɗage hutun nan kuma ba tare da faɗan dalilin da ya sa ku ɗage hutun ba.
A'a, ba haka ba ne wallahi. Duk wanda ya gaya ma nan kawai ya faɗa ra'ayinsa ne. Kuma dama ita gwamnati ba ta rasa yan adawa. Kamar yanzu ne da ake so a raba kan gwamnati, a ce misali irin a raba kan Abba da Kwankwaso, kaga wannan wata adawa ce ta daban. Idan ka ɗauko Kwankwaso, ka ɗauko Abba, kamar ɗa ne da uba. Idan ka ɗauko duk wani wanda yake taimaka Kwankwaso, ko kuma wanda ya taimaki NNPP a lokacin da aka ci zaɓe, sannan ka zo ka ce za ka raba shi da Kwankwaso, kamar ka raba ɗa da uba ne ma wallahi. Tunda tare ka gansu kuma tare suke ƙoƙarin. Ai ba iya Kwankwaso ne misali kawai ƙoƙari a NNPP ba. Idan ka ɗauko, akwai wanda su da kansu, in ka ɗauko su, su suka kafa, suka tsare, suka jajirce da jikinsu da jininsu da dukiyarsu, suka tabbatar da an ci zaɓe.
Kwankwason da aka ce hana Abban aiki?
A wallahi bai hana shi ba, wallahi bai hana shi ba. Ai shi Kwankwaso babban midfield ne, shi kuma ataka ne Abba.
An ce fa ko an fitar da ciyamomi ko a ƙaramar hukumar sa fa Abban ya gaza samun ko ɗaya.
To ai yanzu ƙarfin kuskure, barin gaya ma, ka taɓa min inda yake min ƙaiƙayi. Ƙarfin kuskure na ɗan Najeriya, an ce jahili ne yake maimaita aji. Wallahi wallahi, ƙarfin kuskure da na sani, wallahi ɗan Najeriya, ka je ka ƙara dangwala APC. Na rantse da girman Allah, idan da ka ci taliya, to sai ka ci makaroni yanzu. Saboda na rantse da Allah, yanda za a yi ma dukan kafet a yanzu, a wannan shekara 4 da za su ƙara, billahi la ilaha, ka je ka gwada. Talakan ya je gwada, ai ga fili ga mai doki.
Wace jam'iyya ce za ta iya kara da APC a wannan lokacin? Ba dai ta NNPP mu kake magana ba ko?
Ah, to NNPP ba za ta iya ba ne? Gashi ta iya a Kano.
Ina
Dan ta tafi saman ta gwada, ƙarya ne? Kwankwaso ga gamun wanda ya fi shi capacity, duk wanda suka tsaya takarar.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Sako na ƙarshe, Allah ya taimaki Najeriya. Allah ya gyara mana ita, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da ci gaba mai amfani. Dukkan wanda yake neman ƙasa ta da sharri ko jiha ta, to gashi ga Allah. Allah kai mana maganin sa. Allah ya taimaki gwamnatin jihar Kano da duk wani mai mukami da yake jihar Kano, Allah ka dafa masa.